Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, a ci gaba da muke na bayani akan sunayen Allah 101, ma'ana Asma'ullahi Husna 99, wanda babban malami Imam Ghazali, Imam Suyuɗi, dukansu sun yi maganganu akan yadda ma'anonin su suke ta fuskar maganunuwa da yadda ake roƙon Allah akan su. Yan uwa, kafin tsora, ku dinga yin subscribing na channel namu, Fadimatu Herbal TV. Da ka rubuta Fadimatu Herbal TV ko kuma da ka ga bidiyon mu wannan, ka dinga subscribing, kana shiga ka amintu da mu, sannan ka sa liking, domin me? Ka karfafe mu akan abin da muke bayanin sunayen Allah muke muku da ma'anonin su ta fuskar magani, tun da kan Allahu Arrahmanu har ƙarshe Asaburu. Ba za mu gama ba har sai mun je Asaburin Allah. Da ku dinga liking da subscribing don ku karfafe mu. Yan uwa, za mu magana akan sunan Allah Al-Quddus. Ma'ana Al-Quddus shine sarki Allah matsarkaki, sarki Allah mai tsarki wanda ba shi da zunubi. Allah mai tsarki ne kuma yana tsarkake wanda ya so daga cikin bayinsa. Sunan Allah nan a wajen malamai masu auni, ko a ce a bisa ma'aunin abajada, suka ce mafi kankantarsa 170 ne. Ma'ana ka karanta shi 170 da niyyar kowace irin buƙata wacce ta dace da shi. ‘Yan uwa, sunan Allah nan Alƙudusu, sunan Allah fa ma'ana mai tsarki kenan, yana tsarkake wanda ya so. In ka duba cikin Ƙur'ani, Allah ya faɗi Alƙudusu domin ya faɗa ya zo a gurare guda huɗu. ‘Yan uwa, sunan Allah Alƙudusu ana yin roƙon Allah da shi ta fuskar jariri idan aka haife shi, a dinka toba masa Alƙudusu ko ya Ƙudusu. In an tofa a cikin zanzan, a ɗiga masa ruwan zanzan ɗin a cikin bakinsa, a tofa masa ko da ƙaramin adadi ne 170, in Allah ya da yaron nan zai zama kubutacce daga aikata zunubi. Zai zama kubutacce daga aikata mai ba zai taɓa yin yawan aikata zunubi ba in Allah ya da, ko yarinya ko mace ko namiji. Duk ma ba a nan gizo yake saƙa ba. ‘Yan uwa, sunan Allah Alƙudusu, ai kaga suna ne na tsarki, kamar inda Allah ya tsarkake Nana Maryamu daga aikata zunubi. Ya ce ita inna Allah hasabeki wa dahareki wasabeki ala nisa'il alamina. Allah ya ce na tsarkake ki daga matan 'yan adam.
Domin neman ƙarin bayani za ku tuntuɓe mu a lambobin waya kamar haka: 07030945511 ko kuma 09020777415.
Shi yasa Allah subhanahu wataala a cikin Qur'ani yake cewa ya saukar da Alƙur'ani ta hannun mala'ika Jibrilu, ko kuma ta hanyar mala'ika Jibrilu zuwa ga Muhammadu Rasulullahi. Shine yake cewa nazala bihi ruhil qudus, ma'ana ruhi mai tsarki wanda bai taɓa aikata zunubi ba, domin shi mala'ika Jibrilu baya aikata zunubi. Shine ya saukar da Alƙur'ani, ma'ana Alƙur'ani mai sauƙi mai tsarki an saukar da shi ta hanyar ruhi mai tsarki, shine mala'ika Jibrilu. Yan uwa, Alƙudusu ana sarrafa ta fuskoki daban-daban. Ko yaro ne ko babba ga ya fiye yin aikata ƙarya, shi bai san komai ba sai dai ya ƙarya ko ha'inci, a dinka yawan ta karanta masa Alƙudusu, ana tofa masa a kunnensa, insha Allah ko babba ne ko yaro zai daina wannan. Ku same mu a nambar waya 070 3094 5511, ko tashar mu ta Fatimatu Herbal TV, ko Cuta da Magani, ko Ƙarfin Maza TV, ko Dibaji TV. Sai kun zo.